تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau idan ban manta ba muna 25 ga watan Al-Muharram, hijira 1435, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 11 miladiya 2013. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Darus Sunnatin Nabawiyya don tattaunawa akan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma kamar yadda muka gani, muka ji, muka sani, magana akan Nana Aisha tana da girma, tana da yawa, wanda ya sa aka karkasa fagen da za a yi magana ɗin gida-gida, ɓangare-ɓangare, saboda yawan abin da za a faɗa. Wani ɓangaren da aka bani shine in yi magana akan shubuhohin 'yan Shi'a akan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Baya buƙatar in yi dogon bayani kan su waye 'yan Shi'a. Mun riga mun san su kuma mun san wasu daga cikin aƙidunsu. Idan mun ce Shi'a a cikin wannan zama namu, muna nufin mutanen da suka ɗauki ɓatanci da zagi da cin mutunci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin addini. Waɗannan su muke nufi da Shi'a a cikin bayananmu. Abu na biyu, ita shubuha shine wani abin da za a faɗa wa mutum ya kange shi ga barin gaskiya, alhali abin da aka faɗa ɗin ba gaskiya ba ne. In an faɗe shi a matsayin dalili, ba dalili ba ne. In an faɗe shi a matsayin labari, ba gaskiya ba ne. Wani abu ne da za a faɗe shi da ba haka yake ba, amma zai iya kange mutum ga barin abin da yake haka ne da kuma barin sanin hakikalin gaskiya. Wannan shine ma'anar shubuha a taƙaice. To za mu yi bayani dangane da irin suka da maganganu da waɗannan mutane suka ƙaƙaba wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, don su kawar da mutane ga amfanuwa da iliminta da kuma abin da ta zo da shi, kuma su ɓata ta a gurin mutane, ya zama an ɗauki zagi da cin zarafi gare ta ya zama addini. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka fi kowa rawaito hadisi. Tana cikin su, domin ta rawaita hadisan manzon Allah sama da guda 1000. Waɗanda a cikin sahabbai wanda suke rawaici hadisi sama da guda 1000, sahabbai guda bakwai ne. To Nana Aisha tana ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai. Don haka taɓa ta da ruguza ta da gaya mata munanan maganganu kamar rushe wani ɓangare ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masu yawa. Wanda ya sanya za ki ga maƙiya addini sun fi jin haushin waɗannan sahabbai da suke ruwayoyi da yawa fiye da waɗanda ba su ba. Yanzu kama Abu Huraira shi ma ya sami irin wannan cin mutunci da zagi da yawa. To haka Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta samu. Abubuwan da aka faɗa a kanta suna da yawa gaskiya. Ba zai yi a wannan zama in iya ambatan su gaba ɗaya ba, domin abubuwa ne kullum ƙaruwa suke yi. Banda waɗanda aka rubuta, aka dawwana, akwai kuma sababbi ma wanda mutum zai ji shi a jiya ko shekaran jiya aka ƙagi wannan magana aka dangana ta ga Nana Aisha. To za mu yi tarkibi, za mu tsaya a kan abubuwan da aka faɗa a baya.
Sai mu bibiye su, mu ji maganganun da aka faɗa, mu ji kuma amsar da malamai suka kawo. Amfanin wannan shine ko da wata ran a matsayin ku na masu karantarwa ko masu wa'azantarwa ko masu tunatarwa ko ɗaliban ilimi, amfanin wannan ki san yadda za ki mu'amala da irin waɗannan maganganu idan an faɗe su ko idan sun faɗi sun zo ko kuma idan ɗalibai sun kawo su. Yadda yanzu muna wani lokacin da wannan aƙida ta taɓa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama tana ƙara yaɗuwa cikin mutane, yadda jahilci ke tafiya cikin mutane haka ita ma take tafiya cikin mutane. Da haka shine manufar tattaunawa akan wannan, don mutum ya san cewa menene haƙiƙani, menene gaskiya. Kuma wannan sunna ce ta Alƙur'ani da hadisi da ma rayuwar magabata, kare mutum akan abin da yake kai na gaskiya, ma'ana kare mutumin ƙwarai. Ba laifi ba ne idan an zauna an tattauna an kare mutumin da yake mutumin ƙwarai ne akan wani abin da aka nasabta masa wanda ba gaskiya ba. Abu na farko, tuhuma ce babba da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da ita da Hafsa da bintu Umar, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Daga cikin irin tuhumomin da waɗannan mutane suke wa waɗannan mata na Annabi masu girma, suna cewa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da ita da Nana Hafsa su suka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama guba wanda ita ta zama sanadiyar mutuwar shi. Ma'ana a taƙaice suna so su ce Nana Aisha da Hafsa su suka kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar bashi guba. Wannan shine irin tuhumar da suke yi. Wajen tabbatar da wannan sun bi hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, sun ɗauko ruwayoyin ƙarya, sun sanya ruwayoyin ƙarya waɗanda ba su inganta ba. Misali, idan kika duba tafsirin Al-Burhan fi tafsirin Qur'an, wannan tafsiri ne na 'yan Shi'a, ba wai tafsiri ba ne na sunna, na wani malami da ake kira Hashim Bahrani. Sannan kika duba littafin Biharul Anwar, wanda shi ma littafi ne na 'yan Shi'a na malamin su Al-Majlisi, wanda littafi ne mujalladi 110. Babu abin da ya kunsa sai irin wannan ƙirƙiri da ƙarya da maganganu na cin mutunci da ɓatanci ga Annabi da sahabbansa da iyalan gidan shi da ma duk wani mutumin ƙwarai. Za ki ga cewa a wajen faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, inda Allah madaukakin sarki ke kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ya kai wannan annabi mai girma, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? To a nan sai suka kawo riwaya, suka ce dalilin saukar wannan riwaya shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin ɗakunan matan shi, wanda ita ce Nana Hafsa. Sai zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da kuyangar Samariya, Mariya al-Qibtiyya, Mariya al-Qibtiyya, tana masa hidima a ɗakin Nana Hafsa, ita kuma Nana Hafsa ba ta nan. Sai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kusanci wannan kuyanga tashi, wannan sadaka tashi. Da Nana Hafsa ta dawo, wannan ina karanto muku yadda shi suka zargi Nana Aisha akan wancan abu ne. Da Nana Hafsa ta dawo sai ta gane abin da ya faru, don haka sai ta fushi, ta ji ba daɗi, ta fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulallah, haza fi yaumi wa fi dari wa ala firashi. Yanzu ya manzan Allah, wannan abu ya faru a ranata kuma a cikin ɗakina kuma a kan shimfiɗata. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ji kunyata. Da haka sai manzan Allah ce to ki kame bakinki, daga yau ba ni ba wannan sadaka ta, wani haramta ta gare ni, na haramta ta a karan kaina, ba zan ƙara kusantar ta ba har abada. Haka manzan Allah ya gaya mata, ya ce ki kame bakinki, kuma ga wani sirri zan gaya miki, kada ki gaya wa kowa. Idan har kika faɗa to Allah ya la'ance ki da mutane da mala'iku gaba ɗaya. Sai ta ce wani sirri ne? Sai manzo Allah ya ce mata Sayyidina Abubakar zai yi khalifanci bayana. Wannan a yadda suke kare waya. Sannan bayan shi Sayyidina Umar babanki zai khalifanci. Sai ta ce waye gaya maka wannan ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya gaya Nana Hafsa cewa Allah ne ya ba da labari. To ana nan sai Nana Hafsa sai ta gaya wa Nana Aisha ga ba abin da manzo Allah ya gaya mu. Ita kuma Nana Aisha sai ta gaya wa mahaifinta Abubakar Siddiq ga abin da Hafsa ta gaya mun cewa manzon Allah ya gaya mata. Shi kuma Sayyidina Abubakar sai ya samu Sayyidina Umar ya ce to Nana Aisha ta gaya min labari kaza, ta ce Hafsa ce ta gaya mata.
Haka ina so a je a tambayo man Hafsa me yi gaskiya wannan magana. Shikenan sai jina Umar ya tashi je samu na Hafsa yarsa, ya tambaye ta dangane da wannan labari. Sai ta ce eh, wannan labari gaskiya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ba da labari kuma ya gaya min wannan. Shikenan sai wai da Nana Hafsa da Nana Aisha da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sai suka yi haɗin baki akan abin da za su yi kurin su ba manzon Allah ko ba su kashe shi. Shine kurin abin da ya kamata su yi don samu wancan matsayi din. Wai shi ne sai Allah ya saukar da wannan sura. Domin a cikin surar za mu ga inda Allah madaukakin sarki ke cewa wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa. Ka tuna yayin da annabi ya yi sirri zuwa ga wata daga cikin matansa ya gaya mata wani zance, falamma nabba'at bihi, yayin da ta ba da labari ko kuma yayin da ya gaya mata wannan zance din, ta tambaye shi wa ya gaya maka wannan? Manzo Allah ya ce Allah ne ya gaya min. To lokacin da ita ce ta ba da labari cewa manzo Allah ya gaya mata kaza, sai Allah ya gaya wa annabi. Shine suka ce to wannan shine abin da ya faru. Da wannan riwaya sai suka zargi na Aisha da Nana Hafsa, sai suka ce dan haka su suka baiwa manzon Allah guba ya sha ya mutu saboda a samu wancan, kuma da haɗin bakin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Har ma cikin waɗancan littafai, tafsirin shi Hashim al-Bahrani al-Burhan da kuma shi dai littafin al-Majlisi, har ya kare waya daga Abu Abdullah cewa an tambaye shi cewa ya tambaya ke cewa kun sani kuwa manzon Allah kashe shi aka yi ko barin duniya ya ko mutuwa yi? Sai suka ce a mu dai Allah ya ce a fa in mata au qutila qalabtum ala aqabikum. Allah ya ce yanzu idan manzon Allah ya mutu ko an kashe shi sai ku juya ku bar addini. Allah ya yi ishara da wannan a cikin Alqur'ani. Sai wannan wai Ja'far Sadiq Abu Abdullah sai yake cewa ai manzon Allah an sa mai guba ne, innahuma saqatahu. Waɗannan mata guda biyu su suka shayar da shi wannan guba. Fa kulna, sai muka ce innahuma wa abawayhima sharrun min khalqillah. To in ku haka ne, su da iyayensu sun bi sharri, su ne mafiya sharri a gurin Allah. To wannan ɗaya daga cikin tuhumar da suke wa Nana Aisha kenan. Hanyar da suka ɗauko shine kawo ruwayoyin ƙarya. Ga irin riwayar mun buga misali. Hanya ta biyu da suka bi wajen wannan tuhuma ɗin shine sun ɗauki hadisai sahihai sai suka canza musu ma'ana. Dama duk wanda yake so ya jefa shubha cikin addini, ko dai kirkiri riwayar ƙarya, domin Alkur'ani ba za ka iya kirkiro aya ba ka ce Allah ya ce, kana faɗa ma yara ƙanana za su ce ƙarya kake, babu wannan a cikin Alkur'ani. Sai dai ko kai wa Alkur'ani tafsirin son zuciya, ko kuma ka kirkiri magana ta ƙarya, kamar yanzu yadda muna gani har yanzu ana kirkiran hadisin ƙarya. In mutum yana bibiyan maganganun a irin waɗannan mutane, musamman a kafafen yaɗa labarai, kafafen sada zumunci irin Facebook da Twitter da me, zai dinga ganin hadisin ƙarya. A take mutum zai kirkire shi ce manzon Allah ya ce kaza, ko wata magana ko wani karin magana. To sai suka kirkira hadisan ƙarya suka kawo. Abu na biyu kuma suka bi hadisai sahihai sai suka canza musu ma'ana. Misali, akwai hadisin da ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da lafiya, matansa sun yi shawara su ba shi magani, domin suna zaton cutar da ke damun shi cuta ce a cikin cikin shi. Sai suka ga cewa abin da za su yi, su yi ƙoƙari su zuba masa magani a cikin bakin shi. To lokacin da manzon Allah ya fara sai ya ce a kar su mai, saboda manzon Allah baya son maganin. Su kuma suka ɗauka irin yadda mara lafiya yake gudun magani, haka shi ma manzon Allah ya sa ya ce kar su mai. Don haka lokacin da manzon Allah ya shiga cikin yanayi mai tsanani, har ya zama na wani sa'in kamar yadda ya zo a ruwa yana suma, ga irin wannan lokacin sai suka buɗe bakin manzon Allah sai suka zuba mai wannan maganin. Da manzon Allah ya farfaɗo ya dawo, sai yake cewa ban ce kada ku yi min wannan ba. To da haka sai manzon Allah ce ba wanda za ta fita daga nan, ita ma sai an zuba mata wannan maganin, banda Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi yana gurin, amma manzon Allah ce shi baya cikin abin da kuka yi, shi bai shiga cikin abin da kuka yi ba, amma ku da kuka yi min wannan sai na zuba muku wannan magani. Wannan riwaya tana cikin Bukhari da Muslim. Shi ya suka ce wannan riwaya din Bukhari da Muslim sun ɓoye ne, guba ne aka ba manzon Allah. Dan haka ɓoyewa suka yi, ita ce wacce riwayar da mu Shi'a muka kawo muka faɗa. To kun ga nan sun ɗauki riwaya ingantacciya sun karkatar da ita. To idan muka dawo amsar wannan shubha din, na farko wancan aya da suka faɗa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, in ka koma cikin ingantattun littattafai zaka ga sababin saukarta ba shine abin da suka faɗa ba.
Sababin saukata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewayawa ɗakin matan shi gari ya waye, shiga gurin wannan su gaisa, ya je gurin wannan su gaisa, har ya kuma tike gurin wanda ita ce take da kwana a wannan ranar. Manzon Allah da ya shiga ɗakin na Zainab, Allah ya ƙara mata yarda, sai ta bashi zuma ya sha. Kuma dama na Aisha da Hafsa sun lura manzon Allah yana ɗan jimawa a ɗakin Zainab. Sai suka ce don haka idan ya zo ɗaya daga cikin ɗakin ɗayan mu, mu ce masa muna jin warin maghafir. Maghafir wani abu ne da ake sha yana ɗan wari, to mu ce shi muke jin warin. Haka da manzon Allah ya fito ya shiga ɗakin ɗaya daga cikinsu, sai ta ce ya Rasulullahi, ka ci maghafir ne, ina jin warin shi. Sai manzon Allah ya ce a'a, zuma na sha a gurin Zainab, amma tun da haka ne ba zan ma ƙara sha ba, kuma da Allah kake gaya kowa wannan. Manzo Allah ya gaya ɗaya daga cikin matan na Aisha ko Hafsa cewa ga abin da na sha zuma na sha, amma dan Allah kar ki gaya wa kowa, da yau ba zan ƙara sha ba. Shine wancan aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake hana wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Allah ya halatta maka sha zuma, dan me ka hana wa kanka? Dan haka shine wannan ayoyi suke bayani. Wanda ya inganta a cikin Bukhari da Muslim, shine sababin saukar waɗannan ayoyi. Amma wacce riwaya da suka ɗauko cikin Bukhari da Muslim suka canza ta, idan mun goma za mu ga asalin ita riwayar ba ta magana guba, ba inda riwayar ta yi magana guba. Sannan a riwayar ita kanta wannan riwayar da suka ɗauko din, ba na Aisha da Hafsa ba ne kare a gurin, matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama suke shawara. Kamar yadda idan mai gida bai da lafiya, ke mace hankalin ki ke tashi, za ku yi shawara da 'ya'yanki ko da abokiyar zamanki, ya kamata a kai mai gida guri kaza ko a ba mai gida magani kaza ya sha. Irin wannan da ya gudana tare da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma kamar yadda su suke faɗa, babu wani wanda zai yi cuta yana so yi zalunci da zai a gaban mutane. Inda na Aisha da Hafsa sun so su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su bari sauran matan Annabi su gani ba, ta yadda har za a rawaito riwayar kowa ya sani, sai su yi a ɓoye. Sannan bayan wannan, yadda ya zo a cikin riwayar, bayan sun baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan magani, da manzon Allah ya dawo hayyacinsa, ma'ana ya farfado nake nufi, sai manzon Allah ke cewa kuma kowace sai an bata. Kun ga da guba ne da su ma duk gaba ɗaya sun mutu da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha. Sannan bayan wannan kuma, ta yaya za a yi a ce ma'ana wanda zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙyale Annabi har a cutar da shi irin wannan? Mun karanta a tarihi da manzon Allah ya je Khaibar, da bai Yahudiya ta kawo masa nama na tinkiya ko akuya ta sanya guba. Ai kun ga Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah bai ƙyale Annabi ya ci wannan guba ta yadda za ta kashe shi ba, duk da manzon Allah ya kai bakin shi, amma Allah ya sanar da Annabi bar abin ya tafi haka ba. Sannan lokacin da Yahudawa suka yi nufin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yadda za su gimo masa katanga ko garu yana zaune, Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka duba taron da suka yi a Makka lokacin za su kashe Annabi, Allah ya sanar da Annabi kuma ya umarci da manzon Allah ya hijira. To yanzu kuna nufin Allah baya nan ne? Allah baya gani? Allah bai sani ba? Har matan Annabi za su shirya abu kuma har su zartar duk wannan, Allah bai sanar da Annabi shi kuma bai kare Annabi ba? Da haka wannan cutarwar ba ta wuce na Aisha, ta kai zuwa ga Annabi, ta kai kuma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan wani abin da yake daɗa nuna mana wannan riwayar ƙarya ce ta magana shi a cewa su suka kashe Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ai yayi maganar wancan abin da ya dace na abin da bai Yahudiya ta kame, Allah ya sanar da shi. Da manzon Allah ya zo barin duniya, yayi maganar cewa yana jin tasirin wannan abu a jikin shi, abin da ya inganta. Har wasu malamai suke cewa wanda ya nuna manzon Allah in ka ce yayi shahada daidai ne, domin wancan abin da ya ci ya dinga ɗan taso masa, kuma har rashin lafiyarsa ta ƙarshe da ya bar duniya da gare ta sai da wannan abu ya motsa masa, ya ji alamun shi, da haka alama ce ta yayi shahada kenan. Inda da wancan magani da manzo Allah ba zai shiru ba, da sai ya faɗa ce kuma na Aisha da Hafsa abin da suka sha da ni gashi ne kashe ni. Manzon Allah bai faɗi wannan ba. Dan za mu gane abin da suka faɗa ƙarya ne. Sannan har wa yau Abbas ibn Abdul Muttalib babban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya yana gurin za a cutar da Annabi, ya san maganin da kisa ne, har ya bari a baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Da cewa ka ba za mu mamaki ba dan Shi'a sun gwada cewa bai yi komai ba, domin shi ma zagin shi suke, domin suna fassara faɗin Allah wa man kana fi hadhihi a'ma fa Huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Suka ce wannan ayar tana magana ne kan Abbas ibn Abdul Muttalib, shi Allah yake nufi da wannan aya din. Dan haka babu mamaki idan har ya zama sun cutar da shi da faɗin magana cewa yana gurin za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan. To wannan a taƙaice kenan ɗaya daga cikin irin shubuhar da shi suke kawo kan Nana Aisha. Mu je kan tabi a gurguje. Suna cewa ta yi wa manzon Allah ƙarya. Da haka kamar yadda suke cewa Abu Hurairah ya manzon Allah ƙarya, kamar yadda suke cewa kai ba ma Nana Aisha ba, duk sunna suke wa manzon Allah ƙarya. Kullum muna ganin yadda suke zagin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, su ce waɗannan littattafai duk ƙarya ne. Kuma abin mamaki, suna kore hadisan ne ta hanyar hankali. To suna cewa Nana Aisha ta kirkiri ƙarerraki, ta yi wa manzon Allah da yawa. Suka kawo ta riwaya daga Saduq wanda ya zo cikin littafin sa Al-Khisal na Saduq da kuma littafin Al-Ida na Al-Fadl bin Shazan da Bihar Al-Anwar na Al-Majlisi juz'i na 2 shafi na 17. Suka kawo riwaya daga Ja'far ibn Muhammad ibn Umara daga baban shi Ja'far ibn Muhammad, shi kuma ya ce Ja'far ibn Muhammad ibn Umara daga baban shi Muhammad ibn Umara, shi kuma ya ce na ji daga Ja'far ibn Muhammad. Ja'far ibn Muhammad shine limamin su na shida, shine Ja'far Sadiq. Wai Ja'far din yana cewa salasatu, mutane uku, kanu yakzibuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna manzon Allah ƙarya. Sai suka ce Abu Huraira wa Anas bin Malik wa imra'atu. Abu Huraira da Anas dan Malik da wata mace. Aka yi zuwa cikin riwaya tun Bihar al-Anwar da cikin littafin Al-Khisal na Saduq, Abu Huraira da Anas da wata mace suna manzon Allah ƙarya. Wannan macen da basu ambata ba a nan sun fassara ta. In kika duba Bihar al-Anwar da ya zo ya ambaci wannan hadisi sai ce ya'ani Aisha, yana nufin Nana Aisha. Da haka da wannan ne sai suke sukan Nana Aisha, suna cewa ba abin da ta sani sai wa manzon Allah ƙarerake. Dan idan sun faɗi wannan sai zama duk inda ya kaji hadisi ana Aisha ta radiyallahu anha sai ji cewa kai, wannan hadisi ba zan karɓa ba, ƙarya ne kai wa manzon Allah. To wannan shubha ce da take idan mun bi mun duba ba za ta yi wahalar warwarewa ba. Na daidai baka ce wa mutum yi wa manzon Allah ƙarya sai ka dalili. Sai ku kama da ruwayoyin ku ɗora su kuma akan mizani na ilimi, ku tabbatar mana da ƙaryar na Aisha. Malamai da suke cewa hadisi kaza bai inganta ba ko hadisi kaza ƙarya ne, ai ba da ka suke faɗa ba. Kullum ku gane shi ilimi ba faɗi da baki bane, ilimi bincike ne da tabbatar da abin da aka faɗa din. Inda faɗin cewa ƙarya take yi shine ilimi, ba wanda ba zai iya faɗa ba. Yaro ƙarami ma zai iya cewa ƙarya ake yi. To amma ku kawo hadisan ku bayanin su filla filla ta yadda za mu gane cewa tabbas na Aisha ƙarya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga dai hadisan ta nan, kuma akwai mizani na ilimi wanda ake dora duk wata magana in ana so a gano gaskiyar maganar ko ba gaskiya ba ce. Wannan abu na mizani na ilimi kuma kuna da shi a gurin ku, ku dora abin akan mizani a gurin ahlus sunna ko mizani na gurin ku, ku fitar mana da ƙarerakin da kuke cewa na Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta yi. Wannan kenan idan har da gaske ne na Aisha ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Sannan abu na biyu, ta yaya za a yi manzon Allah ya zauna da matar da take mai ƙarerake? Wannan suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin ko ba Annabi ba, a ce yau ga wani mutum mai kima da daraja, shugaba ne da yake da kima cikin mutanen shi, domin kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama darajar shi bata tsaya kan Bani Hashim kadai ba. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata tsaya ga iya Larabawa kadai ba. Manzon Allah an aiko shi ga dukkan mutane gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda Bani Hashim suke girmama suke imani da shi, haka nan sauran kabilu da gidaje na Laraba suke imani da shi, haka nan kuma al'umma gaba ɗaya ke da shi, mutum ne mai kima mai daraja. To a kaddara yau ga wani mutum mai kima mai daraja, a ce yana tare da macen da ya fi so, yake girmama ta, yake yabanta, amma matan nan ba ta da yi mai wani aiki sai ƙarya. Kuma mutumin yana jin irin ƙarerakin da take, amma bai hana ta, bai cika maza da ita, har ma da zai bar duniya ya zaɓi a yi masa jinya a ɗakinta, ya zaɓi ya bar duniya tana tallaba da shi, ya zaɓi ya zama yawunta shi ne ƙarshen abin da zai haɗu da yawunsa sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan wannan suka ne ga Annabi. Idan ya zama Annabi ya ba na Aisha irin wannan falala da daraja, ita kuma a gefe guda banda abin da take yi sai sukan shi da ɓatanci gare shi, to babu shakka akwai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kamar wanda zai zo ya ce ai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suna tashi tun gabanin abin da suka wance kanar da wasiyar da yayi, suka ɗauko sayyidina Abubakar suka naɗa, suka murkushe wasiyar da manzon Allah yayi, suka hana na Fatima kaza. Kaga wannan kafin ya zama suka ga Abubakar da Umar da Abu Ubaida da manya-manyan sahabban manzon Allah, suka ne ga Annabi. Domin manzon Allah da yayi tarbiyyar su shekara 23 da ayoyin Alkur'ani da hadisai ya zauna da su, a ce yanzu yana barin duniya ko binne shi ba a yi ba sun ci amana shi, ya nuna kenan bai san mutanen da yake zaune tare da su ba, kuma ya nuna Allah bai zaɓa mai abokai ba. To haka nan wannan ma suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama gabanin ya zama suka ga Nana Aisha. Sannan wani abu, Nana a yan Shi'a suna yaban Ummu Salama cikin matan Annabi, suna ma kaddara ta, suna cewa ai ita a cikin matan Annabi ita tafi kowa. To ita Ummu Salama in sun yarda cewa mace ce mai gaskiya, mace ce ta kirki, to ita kuma sun rawaito a cikin littafansu tana yaban Nana Aisha. To ya za ku yi da wannan yaban? Misali Majlisi, malamin sa al-Majlisi cikin littafin sa Biharul Anwar ya kawo da isnadin shi cewa yake cewa da khaltu ala Aisha, ya kawo daga Abi Abdullahi Jadali, yana cewa na shiga gurin Nana Aisha, shi Abu Abdullahi Jadali, fasa'altuha an hadhihi al-aya, sai na tambaye ta kan wannan aya, ma'ana kan wata aya. Faqalat, sai Ummu Salama, sai Nana Aisha take cewa itu Ummu Salama, sai Nana Aisha ce masa je ka gurin Ummu Salama. Summa ataitu fa akhbartuha bi qawli Aisha, sai na je gurin Ummu Salama na ce ai na je gurin Nana Aisha na tambaye ta turo ni wajenki. Faqalat, sai Ummu Salama ce sadaqat, ta yi gaskiya, mai gaskiya ce. Kun ga Ummu Salama ta kare ta Shi'a, ta ce ta yi gaskiya, fi baiti nazalat hadhihi al-aya, wannan aya a ɗaki na ta sauka ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah a ɗaki na ta sauka. Dan haka manzon Allah ce man yad'u li aliyan wa Fatimata wa ibnayhima. Da aya ta sauka manzon Allah ce wa zai je kira min sayyidina Aliyu da Fatima da 'ya'yansu biyu. Ummu Salama ta ga wannan mutum. Mu mahallin shahid anan ta yadda Ummu Salama ta ce Nana Aisha ta yi gaskiya. To shiya za ku yi da yaban da Ummu Salama ta yi? Idan kun ce Nana Aisha maƙaryaciya ce, to kun ƙaryata Ummu Salama. In kun ƙaryata Ummu Salama, kun ƙaryata kanku da kanku. Wannan kame da Shekul Islam yake faɗa ce ba masu wawanci wajen kiyasi da bayanin hankali irin Shi'a. Wata rana ɗan Shi'a ya zo ya ce ai Sayyidina Abubakar mutum ne khabis, mummuna ne, ba mutumin kirki ba ne. Sai wani malami yake cewa a to ai ko na ji Allah yana cewa mata nagartattu na mazaje ne nagartattu. Shi ko Sayyidina Abubakar bayan ya rasu, yar matarsa Fatimatu bintu Umays, Sayyidina Ali ne ya aure ta. Kenan ana nufin Sayyidina Asma'u bintu Umays, Sayyidina Ali ne ya aure, Sayyidina Ali ne ya aure ta bayan ta zauna gurin Sayyidina Abubakar. Kana nufin tunda ka ce Sayyidina Abubakar ba na ƙwarai bane, to Asma'u bintu Umays ita ma ba ta ƙwarai bace, kuma yanzu ta zama matar Sayyidina Ali, don haka tana nan Sayyidina Ali ya aure wanda ba ta ƙwarai ba. Sai shiru, sai ce ai da ne kafin ta auri Sayyidina Ali ne ba ta ƙwarai. Sai malam ya ce to in ka ce da ne gabanin ta zo gurin Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, ai Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib yaya ga Sayyidina Ali shine mijinta na farko, shi ta fara aure. Shi ma Ja'far ɗin kenan ba mutumin kirki bane, mutumin banza ne. Sai ya shiru kuma ya rasa me zai ce. To kamar haka ne a nan, idan kun ce na Aisha maƙaryaciya ce, to kun ƙaryata Ummu Salama. In kun ƙaryata Ummu Salama, to kun ƙaryata maganganun ku na kan cewa Ummu Salama Ummu Salama mace ce mai gaskiya, mai riƙon amana. Sannan wani abu da zai nuna mana ƙaryar 'yan Shi'a da suke cewa na Aisha tana wa manzon Allah ƙarya, ku koma cikin littafan sunna kaɗai, ruwayoyi suna nan da yawa da Nana Aisha ta rawaito wanda da tana yin ƙarya ba za ta rawaice su ba, domin sun shafe ta ita karan kanta. Ta yi wani abu manzon Allah ya mata faɗa, ko ta yi wani abu manzon Allah ya ce mata kaza, kuma ta rawaito riwayar ta faɗa, wanda da tana ɓoyewa tana manzon Allah ƙarya sai ta juya magana ta jirkita ta. Misali mu ɗauki hadisi da ya inganta, wata rana na Aisha Allah ya ƙara mata da take magana kan Safiya. Nana Safiya take cewa ya Rasulullah, ai Safiya ɗin nan gajera ce. Nana Aisha take cewa da na faɗi wannan, ita take ba da riwayar, sai manzon Allah ya ce kin faɗi wata kalma da za a haɗa ta da ruwan teku, a zuba ta cikin ruwan teku a juya, da sai ta jirkita ruwan tekun gaba ɗaya. Ta ce haka manzon Allah ya gaya mu. Kun ga da tana ƙarya sai ta koyi wannan riwaya ba za ta faɗa ba, tunda abin gare ta ya faru.
Haka nan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ke banna na Khadija, da Aisha Allah ya kara mata yarda, saboda kishi na mata ta ji ba daɗi, har wata rana take cewa ya Rasulullah, ai me za ka yi da macen da yake ta riga ta tsufa kuma mata ba duniya? Na Aisha take cewa fatama'ara wajhuhu tama'uran, sai fuskar manzon Allah ta canza canzawa. Wannan riwaya da Nana Aisha take karanto mana, idan kika ji riwaya za ki ga ayyabo ne ga Nana Khadija. Inda makaryaciya ce ko bai canza riwaya ba za ta faɗa ba, sai ta shiru, sai ta ɓoye, domin a nan tana hakaito ta soki Khadija, manzon Allah ya yi fushi, fuskar shi ta canza. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har take cewa sai na ga fuskar shi ta canza, ba na ganin tana irin wannan canji sai in za a yi mai wahayi, ko kuma idan wani hadari ya taso wanda zai iya zama ruwa ne, zai iya zama azaba, to lokacin da ke ganin manzon Allah fuskar shi ta yi irin wannan canji. To da ne wancan magana haka fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza. Ruwaye irin waɗannan suna da yawa, babu lokaci da za mu ce duka za mu kawo su, domin muna yi ne a gurguje saboda ƙarancin lokaci. Daga cikin abin da suke tuhumar na Aisha da shi, cewa da Sayyidina Hassan ya bar duniya ya mutu, da Aisha ta hana abin da ya sha ɗakinta. Ya zo a cikin riwaya cikin Usulul Kafi, mantawa ne in taho da shi in nuna muku littafin Usulul Kafi, wannan riwaya tana ciki. Sannan banda shi ya zo cikin littafin Alkafi da Alwafi na Faidul Kashani da Bihar Anwar na Almajlisi, sun kawo riwaya cewa Hassan ya ce wa Hussein lokacin da mutuwa ta zo masa, ya ce wa Hussein, ya kai dan uwana, ina maka wasiya ka kiyaye wasiyar da zan maka. Idan na bar duniya ku shirya ni, ku wanke ni, ku sanya na alkabari, ku ɗauke ni ku kai ni inda aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam dan yi ban kwana da shi. Sannan ka juya gurin mahaifiyata, ita ma ku kai ni wajenta. Ko kuma a cewa yake cewa idan na mutu ku binne na wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan abun bai yi ba ku kai ni wajen Nana Fatima inda aka binne mahaifiyata Baqi'a ku binne. Amma ka sani Aisha za ta yi min abin da aka gaya mun za ta yi min. Akwai wani abin da za ta yi min mummuna saboda adawar ta ga Allah, adawar ta ga manzon Allah, adawar ta ga iyalan gidan manzon Allah. Haka yazo a riwaya, saboda tana adawa da Allah da manzansa da iyalan gidan Annabi, dan haka za ta yi min abin da aka riga aka faɗa aka ce za ta yi min. Wai yayin da Hussein ya bar duniya aka ɗauke shi akan makara, bayan an shirya shi ana zuwa sai na Aisha ce ba za a binne min shi a ɗaki ba. Da fito ta yi ihu ta ce a fitan min da shi ba na so. Sai shi a suka wannan sai to kun gana Aisha tana ƙin iyalan gidan Annabi, tana ƙin ƴaƴan gidan Annabi. Abu na farko ne wannan riwaya riwaya ce ta ƙarya a mizani na malaman hadisi, hatta a gurin malaman Shi'a riwaya ce ta ƙarya, domin ta zo daga Ali bin Ibrahim an abihi an Bakr bin Salih, wanda kamar yadda malamai suka faɗa hatta a gurin malaman Shi'a shi wannan Bakr bin Salih din ɗayan biyu ne, ko dai wanda yake riwaya a gurin Abi Ja'far alaihi salam shi kuma majhuli, ba ma san shi ba, majhul ne a gurin malaman Shi'a, ko kuma za'ifi wanda shi ne Bakar ibn Salih Ar-Razi, idan shi ne shi ma za'ifi ne. Da haka kowane Bakar ne a cikin wannan sanadi din, in ma wancan ne in ma wannan ne, to riwaya ne bata inganta ba da a gurin malaman Shi'a ba wai gurin malaman sunna ba. Da haka sanadin ya zama ba ingantacce ba ne. Sannan kuma duk da haka akwai tanakudat, tifka da warwara a gurin Shi'a din akan wannan matsala din. A wata riwayar sun kawo sabanin haka, sun nuna cewa ba na Aisha ba ce ta hana abin da Hassan, a'a Banu Hashim ne da Bani Umayya suka ɗauko makamai za su yi faɗa. Lokacin da aka zo da Hassan sai Banu Hashim suka ɗauko makamai suka ce ba za a binne shi a nan ba. Banu Umayya ma suka ɗauko za su yi faɗa, wannan na cewa ba za a binne shi, waɗannan suna cewa sai an binne shi. Sai Hussein yake cewa a to ai ya gaya man in abin zai ka fitina in kai shi inda aka binne mahaifiyar shi, da haka ne na haƙura. Kun ga da wannan riwayar sai suka ƙaryata waccan riwayar da suke cewa kuma Nana Aisha ce ta hana. Duk kuma waɗannan riwayoyi suna cikin littattafan Shi'a, don haka ba wai Nana Aisha ba ce ta hana. Daɗin daɗawa su kansu dai Shi'a sai suka kawo wata riwaya daga Abul Faraj al-Asbahani, ya rawaito ta Abul Faraj al-Asbahani ya rawaito ta da sanadi daga Hassan ibn Ali cewa aina na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, Hassan ya aika gurinta a neman mai izini idan ya bar duniya a binne shi a ɗakinta.
Sai na Aisha ce na yadda a zo a binne ka. Sun saka wannan riwaya. Sai suka ce amma abin da ya hana abin da shi wancan fada da Banu Hashim da Banu Umayya za su yi akan wannan abu, shi ya hana abin da shi, ba na Aisha ta hana ba. Wannan yana na cikin littafin sa na Maqatil Talibiyyin, za ga wannan bayani ko za ki ga wannan bayani na Abul Faraj al-Asbahani. Dan haka wannan ma yana karyata abin da suka faɗa. Banda wannan, ɗaya daga cikin malaman su da ake kira Ibn Abil Hadid, shi kansa ya rushe wannan riwaya din ta cewa na Aisha ce ta hana. Ya rushe, ya ce ita na Aisha ma ta yi izini, dan haka abin a yaba mata ne akan wannan, ba wai abin a kushe mata bane. Dan haka dai su wannan abin da suke faɗa, su karan kansu sun ƙaryata kansu da kansu. Daga cikin abin da suke tuhumar Nana Aisha da shi, suna cewa Nana Aisha ta fusata Nana Fatima har ta sanya ta kuka. Suna kawo wata riwaya daga malamin su As-Saduq, ya kawo wata riwaya a cewa Abi Abdullahi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗaki, sai ga Nana Aisha ta fuskanto. Da Nana Aisha ta zo, sai ma'ana manzon Allah ya samu Nana Aisha tana tewa Nana Fatima faɗa da kwarmato da ihu, har ma'ana sai da ya zama da Nana Fatima ta yi fushi, ta fashe da kuka saboda yadda take Nana Aisha take mata kwarmato da ihu da tsawa. Sai da Ali ce ki yi haƙuri, ba komai bane, saboda ta ga babarki ta fita, shi yasa take miki wannan abu. Dan haka sai ga manzon Allah ya zo. Manzon Allah yana zuwa, sai na Fatima ta fashe da kuka. Manzon Allah yake cewa me yasa ki kuka? Ta ce ai wannan ce, ta nuna Nana Aisha, ita ce ta dinga ambatan babata, tana rena ta, tana gaya mata maganganu. Shikenan sai manzon Allah ya kalli Nana Aisha ce ki sani Allah ya yi albarka cikin matar da take haihuwa ko matar da ake so take son ta, ma'ana wai Nana Khadija kenan. Sannan ki sani Nana Khadija ta haifa min Tahir, ta haifa min Abdallah, ta haifa min Qasim, ta haifa min Fatima, ta haifa min Ruqayya, ta haifa min Zainab. Ke kuma Allah ya bakarar da ke ba ki haihuwa, da haka ba abin da kika haifa. Wai manzo Allah ya Nana Aisha haka. Haka suka kawo a cikin riwayar su a littafin Al-Khisal na Saduq da Biharul Anwar. Wannan idan mun kalla za mu ga wannan shi ma suka ne irin wancan sukan da suka saba yi. Na farko riwayar, hatta ita riwayar a gurin su bata inganta ba. Akwai Abdullahi bin Isma a cikin riwayar, wanda su da kan sun ce malami ne da yake majhul. Akwai Abu Ali al-Wasiti, su da kan sun ce majhuli ne, da haka sun ce riwayar ma bata inganta ba. Sannan abu na biyu da yake nuna ƙarya wannan riwaya, duk wanda ya bibiyi hadisi zai ga irin soyayya tsakanin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da Nana Fatima da ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwayoyi da yawa da Nana Aisha ta rawaito wanda suke nuna falalan Nana Fatima da yadda irin yadda manzon Allah ya yabe ta ko aka faɗi magana mai kyau a kanta. Nana Aisha ta rawaito irin waɗannan ruwayoyi din, wanda har su da kansu 'yan Shi'a din sun ɗauko irin waɗannan ruwayoyi daga Nana Aisha kan yadda Nana Aisha ta yabi Nana Fatima a cikin littattafansu. Misali, Ja'far al-Hadi yana da wani littafi mai suna As-Sayyidatu Fatimatu Zahra ala lisani Aisha zawjati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana zai yi bayanin Nana Fatima a bisa harshen Nana Aisha, sai ka irin maganganun Nana Aisha da ta yabi Nana Fatima kai. Kin ga kenan sun warware kansu da kansu, tufka da warwara kenan. Ta yaya kuma za a ce Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya zama ta ci mutuncin Nana Fatima har ta sanya ta kuka? Mu je ga wata tuhumar da suka yi daga cikin irin tuhumomin da suke wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Suna cewa Nana Aisha ba ta son Ali bin Abi Talib, tana gaya masa maganganu. Har suka rawaito cewa wata rana Sayyidina Ali ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana ɗakin Nana Aisha, sai Sayyidina Ali ya zauna tsakanin manzon Allah da Nana Aisha a riwayar su. Ma'ana manzon Allah, Sayyidina Ali ya shiga tsakanin manzon Allah da Nana Aisha. Wai sai Nana Aisha take cewa kai baka samu gurin zama ba sai nan kusa da mazauni na, kusa da ni, ba inda zaka zauna sai nan, tashi gaban guri. Wai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daki kafaɗin Nana Aisha, ya ce kai canki, me ya nufin ki ne ga Ali bin Abi Talib? Me manufarki? Wani irin abu ne haka? Wannan da ya nuna irin yadda kike kin sa da kiyayya gare shi. Sun kawo wannan riwaya cikin littafin sa Biharul Anwar, cikin littafin sa Biharul Anwar, mujalladi na 22, shafi na 244.
Suka ce haka yi babu, sai suke son su nuna wai yadda Nana Aisha take kin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda wannan ba ƙarya ne. Maganganun Nana Aisha kyawawa akan Ali bin Abi Talib suna nan. Maganganun Ali bin Abi Talib akan Nana Aisha kyawawa suna nan. Daga cikin lokacin da aka yi waqatul Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin jama'ar Sayyidina Ali bin Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan, Nana Aisha ta je gurin domin an je ne da niyyar sulhu. Daga baya munafikai fitanannu suka haɗa faɗa, ya zama an sami yaƙi. Lokacin da aka gama yaƙin, Sayyidina Aliyu da kanshi ya zo gurin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ya sanya mata aka ɗauke ta cikin karamci da girmamawa, ya ce a kai ta gida, a kai ta Madina, a raka ta Madina. Inda suna gaba ba zai ma kalle ta ba, ko inda take ba zai kalla ba. Lokacin da wasu daga cikin jama'a su suka taso suna cewa mu waɗannan da aka kama ka raba mana su zama bayi, dukiyar su ka raba ganima, sai jina Ali ya yi musu tsawa, ya ce wannan mahaifiyar ku ce na Aisha, in ba ku sani ba mahaifiyar ku ce. Ya ce kuna so in ba ku mahaifiyar ku na Aisha, cikin kuwa yake so ya ɗauke ta ya yi sadaka da ita? Sai kowa ya ja da baya suka yi shiru. Da aka yi sanya aka ɗauke ta cikin karamci aka mai da ita garin Madina. Inda akwai gaba tsakanin ta da Nana Aisha da Sayyidina Aliyu, da ba zai mata wannan abin da ya yi mata ba. Da haka wannan abin da suke faɗa ƙarya ne. Daga cikin irin tuhume-tuhumen da suke wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, suka ce da Allah madaukakin sarki ya buga misali cikin suratul Tahrim, da Allah ya buga misali da mata Annabi Nuh da mata Annabi Lut, Allah ya gaya mana cewa sun ha'inci waɗannan annabawa. Malamai suka ce ba ha'inci ba ne na fita a lalata, duk matan annabawa ba wanda suke irin wannan aikin. Ha'inci ne dai irin ba sa kan hanyar su da turbar su, ta yadda ba suke taimakawa abokan gaba a kansu, kamar yadda malamai suka yi bayani. Domin shi a idan suka zo tafsirin wannan aya sai su ce ai wannan Nana Aisha ce. Allah madaukakin sarki ya buga wannan misali da Nana Aisha ne da Hafsa, waɗannan mata guda biyu da Allah ya faɗa, Imra'atu Lut da Imra'atu Nuh, suka ce ba kowa ba ne face Nana Aisha da kuma Hafsa, su ne Allah madaukakin sarki yake nufi a nan. Kuma wannan ma tuhuma ce suke wa Nana Aisha da menene amsar wannan. Na farko dai, babu yadda za Allah madaukakin sarki yana nufin matar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗi matar Annabi Nuhu da matar Annabi Nuhu. Allah madaukakin sarki zai faɗi waɗanda yake nufi ne kai tsaye. Sannan abu na biyu, idan har da gaske ne su ake nufi, to wannan suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abinda ayat ta nuna sun ha'inci annabawan sun shiga wuta. Mu kuma mun san cewa a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta da darajar shi ta ɗara dukkan annabawa da manzanni, babu yadda za Allah ya bashi irin waɗannan mata 'yan wuta tare da shi. Da haka wannan ma suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a siyakin ayar da Allah ya jero ayar, Allah ya ce kanata tahta abdaini, waɗannan mata guda biyu sun kasance ƙarƙashin wasu bayi guda biyu. Ka gana na Aisha da Hafsa matan Annabi ne shi kadai, ba da za a ce mutum ɗaya kuma a ce mai mutum biyu. Idan mun sun ce ayar ta yi maganan mata biyu, to ai ta yi maganan maza biyu. Da haka bai kamata ku masara da namiji guda ɗaya ba, bai kamata ku masara namiji guda ɗaya ba, tunda ayar maza biyu ta ambata kamar da ta ambaci mata biyu. Don haka wannan ma dai magana ce wadda take ba karɓar biya ba. Daga cikin abin da suka tuhumci na Aisha da shi, wanda ba za mu tsawaita a kan shi ba, suna cewa na Aisha ta canza Alƙur'ani. Suke kawo ruwayoyin irin riwaya shazza da ta sauka ko kuma riwaya da aka yi naskinta, su ce to irin wannan riwayoyin na Aisha duk ta kawo su ne don ta canza Alƙur'ani, wanda wannan idan kun bi bayanan malamai musamman a babin ulumul Qur'an suna mana bayanin abin da ya shafi ruwayoyi ta yadda akwai kira'ar da ta zo kuma an shafe ta, ko an shafe hukuncin ta, ko an shafe tilawar ta, ko makamancin wannan. Da haka wannan irin soki burutsun su ne da suke dangane da Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Banda wannan ba tsaya nan ba, sai suka kawo wata tuhuma kan Nana Aisha, wanda har ina ganin ta yawanci ana rubuta ta a cikin kafofin sadarwa irin Facebook da Twitter da Asia, ana magana da su, sukan kawo wannan su ce ai Nana Aisha ita ta kashe Sayyidina Usman, bal ita ma ta ce a kashe shi, ita ta fito tana ihu Tana cewa ku kashe shi, ku kashe wannan dattijan wanda ba na arziki ba, ku kashe shi, wai na Aisha ce ke wannan. Wannan ma ƙarya ce daga cikin irin ƙarerakin da suka dangana wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Bal ma aka san haka, in ka karanta tarihi za ka Nana Aisha tana cikin waɗanda suka damu da kisan Sayyidina Usman, har ma ta tsaya tana ɓangaren wanda suka tsaya sai an kama wanda suka kashe Sayyidina Usman, an musu hukuma, an zartar musu da hukuncin da shari'a ta ce a yi, domin Nana Aisha ba ta yadda da kashe shi ba. Bal wannan ma tafiya da ta yi da har aka je aka gudanar da waƙatul Jamal, a yaƙin Jamal ya faru, wanda abin ya faru wanda na gaya mana a baya cewa Sayyidina Ali daga baya ya sa an maida Nana Aisha garin Madina. Asalan ma abin da ya sa ta yi wannan tafiyar, ta yi ne dan ta je ta hana rigimar da za a yi, kuma ta yi ne ta tafi tare da waɗanda su kuma suke ƙoƙarin su ga an bi jinin Sayyidina Usman. Da haka maganar ƙarya ce a ce Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ta kashe Sayyidina Usman. Wannan irin kirkire-kirkiren da suke yi ne wanda kuma bai da wata kafa ta karɓuwa a babin ilimi ko a babin hankali. In shi ba tsaya nan ba dangane da Nana Aisha, sun ci gaba da yaɗa shubuha su dangane da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Daga cikin abin da suke faɗa, suke cewa ba ta da sirri, da abin da manzo Allah ya sai ta zo ta yaɗa. Suka tumce ta ita da Nana Hafsa, kamar yadda suka kawo wacce riwaya da muka fara da ita, suka ce wannan misali ne na rashin sirrinta, da haka sai zamana idan manzon Allah ya faɗi magana sai ta zo ta yaɗa shi. To amma abin mamaki kuma, sai a wani gurin kuma sai ga Shi'a kuma sun akasa maganar, kamar yadda suka saba suna tufka da warwara cikin maganganunsu, har suna sai su ɗauke tuhumar da kan Nana Aisha kuma su tura ta kan Nana Hafsa. Wani za su ce ai ba Nana Aisha ba ce ta yaɗa sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Hafsa ce, kamar yadda suka kawo a cikin littattafansu. Wani sa'in kuma sai ka ji sun zo sun yabe Nana Aisha din sun kushe Hafsa, wani sa'in kuma sun kushe Hafsa sun yabi Nana Aisha, saboda abubuwa ne da suke yi kurin da ka da kuma san zuciya, kamar yadda muka riga muka sani. Yana cikin irin abin da suke tuhumar Nana Aisha da shi, Allah ya ƙara mata yarda, cewa wai tana ma shakka da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka kawo riwaya cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana, har take cewa manzon Allah, wai kai ne fa kake cewa wai kai annabi ne, kai ɗin nan fa cewa kake kai annabi ne. Haka suka kawo riwaya a cikin littafin sa Wasailu Shi'a ila Tahsili Masail Shari'a. Suka kawo wannan riwaya suka nuna cewa Nana Aisha ma bata yadda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Abinda suke so su faɗa a nan, suna so su nuna cewa Nana Aisha ba musulma ba ce. Kai tsaye abinda suke so su faɗa kenan, suka ce shakka take da ma'ana annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma ta ɓangaren riwaya, a karan kansu riwaya bata inganta ba, a karan kansu tana da illa. Sannan a gurin malaman sunna ma riwaya bata inganta ba, domin akwai Muhammad bin Ishaq, shi ma mudallisi ne a gurin malaman hadisi, kuma yayi an ana a cikin riwaya. Akwai Salama ibn Fadl wanda Imam Bukhari ya ce indahu manakir, yana rawaito ma'ana munkaran hadisai a cikin riwayoyin shi, da haka riwaya ce wadda bata inganta ba. Sannan da wannan ya inganta, da haka ɗin ya inganta, to da sai ya zamana cewa irin maganganu ne na tsakanin miji da mata wanda sukan faru, ko ba a ɗauko wannan a kafirta mace ko a kafirta matan Annabi da irin wannan, har da ma ya inganta, duk da bai inganta ba. Misali, in a kuka ɗauko irin zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan shi, ai ya inganta hadisi wata rana manzon Allah ya yi ila'i ya bar su tsawon wata guda. Kun ga wannan wani abu ne ya sanya manzon Allah ya tafi ce ba zai shiga gurin su wata guda ba, amma ba wani malamin da ya ɗauko ya ce to sun zama kafirai tunda har manzon Allah ya fushi da su. Domin wannan fushi ne irin wanda yake faruwa tsakanin miji da mata, ba fushi ba ne da za a hukunta shi kamar yadda idan mutum ya fushi da Annabi za a ce ya bar addini. To da haka irin in ma da wannan ya faru, to da za a iya ba da uzuri ta wancan babi, bare ma Nana Aisha bata bar irin wannan ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye Nana Aisha daga irin waɗannan maganganu. Babu shakka, kamar yadda na faɗa, tuhumar tana da yawa, ba zai yiwu a ce a ɗan zama irin wannan mun gama da ita gaba ɗaya ba. Kusan a nan a gabana akwai littafi shafi 1168 aka rubuta akan Nana Aisha, shafi 1168 aka rubuta akan Nana Aisha.
Littafi ne da ya tattari duk wani abin da ya shafi rayuwar Nana Aisha. To sun ba wannan ɓangare na shubuha da ƙarerake da aka yi mata ɓangare mai yawa, sun yi bayani a ilmance, wanda duk ta samu wannan za ta samu ilimi mai yawa, musamman ga wanda suke mu'amala da intanet. Ka shiga cikin intanet, kika shiga wani mawuƙi, wani website da ake kira Durar, Dorar, Dorar, Durar, sai ki sa dot, sai ki sa net, durar.net. Wannan website ne, idan kin shige shi kika tafi labirarin website din, za ki samu wannan littafi, sai dai larabci ne, amma mausu'a ce da aka yi akan Nana Aisha, wanda duk wani abin da ake buƙata an tattara daidai gwargwado daga malamai daban-daban, manya-manya, ba malami ɗaya ba, wanda ta wannan za ki fahimci abubuwa masu yawa. Kuma akwai shi ma ɗin malaman ambata ba, duk sun kawo kuma sun yi bayani. Kamar yadda muka sani, a tsarin program akwai mintunan da ya kamata in yi, kuma ba na so in dora fiye da haka, duba da cewa komai a tsari zai fi kyau. Ina da ɗan iya abin da na gutsuro muku na faɗa da wancan marji'i, idan ku koma insha Allah ta'ala za ku samu bayanai masu yawa. A nan da ke ganin zan taƙaita. Abin da ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ya zama na kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Babban makasudi shine mu gane irin tuhumce-tuhumcen da waɗannan suke wa matan Annabi da kuma irin yadda malamai suka kare. Da haka in ke je tuhuma, kada ki mamaki, dama aikin su ne, ko malamai sun riga sun yi bayani sun kare. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya ba mu tabbata akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon jajircewa akan ta, ya nuna mana ɓanna da ƙarya ya ba mu ikon gujewa ɓanna da ƙarya a duk inda take. Anan nake cewa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة.